تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Sound na tafiya ko sound?
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Wani ya mana alama in sound na tafiya, sound.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم.
Sound, sound, in wani na sound. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci a daidai wannan rana ta Talata ko, wadda wannan shine yayi kusan daidai da za mu ce yanzu kayan mun shiga Shawwal ko, sai dai mu ce 1 ga watan Shawwal. To muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, wadda dai mun kai azumi na nawa kenan muka kai? Mun kai na 30 ko? Wadda yan uwa kuma da suke Nijar sun kai azumi na abin da ya shafi 30 ba ɗaya su ko in ce yau su kan ma suna sallah. To duka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. A sannan kuma kamar yadda abun farin ciki ya faru a jiya, muna ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin sarki wadda ba ƙarfinmu ba ne ko dabaranmu, sai dai yin Ubangiji. Abun da ya faru na jiya da dawowan babban malaminmu a Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, hafizahullah, Allah ya kare shi, Allah ya ƙara mishi lafiya da imani da ikilasi da nisan kwana. Lallai babu shakka abun da ya faru a jiya lallai ya kamata ya zamo aya ga duk wani wanda yake da hankali, ya kamata abun da ya faru ya zamo aya gare shi. Lallai an jima ana makirci, an jima ana makirci da sharri da duk wani abun da ake kullawa a da'awan Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Wannan gwagwarmaya ce wadda an daɗe ana yin ta, kowa ya sani, wadda shekara ɗaya aka shafe ana buga wannan gwagwarmaya. Amma cikin ikon Allah babban malamin mu jikin shi bai mutu ba, bai daina ƙoƙari wurin bayyana aƙidar ba, bai sa ya sare ba, ya ci gaba da yi har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo nasara. Wadda wasu dama cikin wannan tafiyar, Dakta yake cewa tafiya ce wadda wasu za su sauka a cikinta ba za su iya jurewa ba. Haka ne, domin shi ne wadda yake mafita ma kowa a lokacin da baka tsammata ba, ya baka nasara a lokacin da baka tsammata ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya mana a daidai wannan lokaci. Saboda haka muna ƙara gode mishi, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan yan uwa da dama sun ta kira suna nuna farin cikin su. Wani bawan Allah ya kira ni a Cameroon, yake cewa shi baya iya bibiyan tafsirin ma dokta da yake gabaki dai, sai dinga ji in yana bibiyan live ɗin nan kuka yakan zo mishi.
Sai ya ce kawai sai ya bari sai an tashi a tafsirin. Haka wani bawan Allah ma, bayan Allah ga sunan da dama, sai su ce ba za su iya bibiyan karatun dokta ba, saboda ga baki ɗaya abun da aka yi ba su jin daɗin shi. To abun da muke ƙara faɗa musu kullum, muke ƙara kwantar musu da hankali cewa lallai nasarar Allah tana kusa, kuma tabbas nasara za ta zo ta. To kuma alhamdulillah, ga nan kamar yadda muka ta faɗa, mutane su ci gaba da haƙuri, nasarar har ta zo ta same mu. To alhamdulillah, idan ka roƙi Allah abu ya amsa maka, ka roƙi Allah wata ni'ima ko wata buƙatuwarka, sai kaga Allah ya amsa maka, to sai ka gode mishi. To lallai muna ƙara godiya ma Allah Maɗaukaki. 34 daga 91 sai 6464 sai 45 sai 49. An gane ko? Yawwa, 91 6464 4549. Wani bawan Allah ya shigo, an sha ne abun da ya shafi network ma ban ankara ba, amma bari mu ɗan bi shi tunda babu wanda ya shigo. Bari mu bi shi saboda babu wanda ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Barka malam.
Barka, kana lafiya?
Lafiya lau, ya aiki, ya gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah, fatan mun sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana.
Amin summa amin.
Masha Allah. To, akwai matsala na network. To ga wani nomba na Libya. Akwai matsaloli na network, a yi haƙuri jama'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah.
Barka barka mara injiniya Harun.
Barka dai, barka da warhaka. Ka wuni lafiya? Ka wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi, da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya ibada?
Ibada alhamdulillah, ya karatu zuka?
Alhamdulillah, Allah karɓa mana. Duniya za ta so ta san da wa take waya kuma daga ina.
Kolomi ne daga nan Libya.
Malam Kolomi daga ƙasar Libya. Muna maka fatan alkhairi. Na'am.
Yani da zama yi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Wani sako kake da shi a taƙaice?
Sakonmu muna cewa muna godiya ga Allah madaukakin sarkin da ya kawo mana wannan lokacin.
Alhamdulillah.
Sai mu ce alhamdulillah, dan wannan nasarar babu wanda ya bada gudunmuwan ba Allah ba.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kaga muna ta zarbabbi, Allah ya kawo nasara.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, za mu ce masha Allah. Allah ya bashi nasara akan duk abin da ya sa gaba.
Alhamdulillah. Amin. Amin amin.
Muna ce mashi sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Masha Allah. Wani irin farin ciki ka same ka?
Kuma muna masa fatan alkhairi, Allah ya bashi kariya yanda ya bashi.
Amin.
Kuma wallahi muna fatan Allah ya bashi nasara a duk abin da ya sa a gaba akan da'awa.
Amin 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 amin. To Malam Kolomi, muna godiya sosai da addu'a.
Muna farin ciki da dawowansa yanda mutane suka yi farin ciki.
Allah sarki.
Wallahi duk muna kallon ku yanda dandazon mutane suka je amma shugaban kasa.
Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Allah, masha Allah, tashi lafiya.
Amin.
Muna masa fatan alkhairi insha Allah da ku baki ɗaya.
To, masha Allah, mun ji Malam Kolomi daga ƙasar Libya. Kun ga mun fara da wadda yake ba ɗan Najeriya ba kenan ko? To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Lallai 'yan Libya suna ƙoƙari wurin bibiyan karatun dokta sosai. Allah saka musu da alkhairi. Akwai wani bawan Allah da ɗazu muka fara waya sai aka ɗan samu matsala. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana ji na?
Na'am, muna jin ka, he zama muryanka yayi ƙasa sosai.
Ok, to sunana Ismail Abdulkarim, ina kira daga Your Local Government, Kaduna State.
Ismail Abubakar daga wata jiha?
Abdulkarim, Kaduna.
Abdulkarim daga jihar Katsina.
Kaduna.
Kaduna State.
Eh.
To muna maka barka da warhaka.
Yawwa, fatan mun sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki jiya da dawowar malam. Farin cikin wanda yake bai da adadi wallahi. Ya jin daɗi na musamman da jiya wallahi.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Daman na ce ina son daman wata rana samu lokaci da kuma kira, ina son a taimakon gaisuwa gurin malam, ina gaishe da shi.
Allah saka da alkhairi to. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Masha Allah.
Na gode. A gaishe wanda malam na Allah.
Masha Allah, masha Allah, dokta za a haɗa musu gaisuwan ku gaba ɗaya insha Allah. Subhanallah. An samu matsala ko? Afwan. Yan yi haƙuri jama'a. Ku kai masa. Ku kai mai ya jona caji. Eh. Ku yi haƙuri. A afwan jama'a, mun samu matsala na wuta. Muna fatan a yi haƙuri a gafarce mu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayan jawaban ɗan uwa daga nan abin nan, ɗan uwa daga ƙasar Libya, mai bi mishi sai ɗan uwa daga nan Kaduna, shi ma ya kira ya ba da nashi gudumawa, ya yi maganganu masu manyan maganganu, Allah saka da alkhairi. Sai dai ga wani bawan Allah da ya ɗan shigo, muna cikin gyara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu baki ɗaya. A na to bari mu taɓa shi. Ya kira mu ba ma kai, muna cikin gyara. Tunda babu wani a kai, ma iya bin shi. To shi ma bai samu ya ɗaga ba. Bai samu ya ɗaga ba shi ma. To bai samu ya ɗaga ba. Wadda suke da abin nan ɗin faɗi za su iya kira insha Allah. Kuma babu shakka lalle duk wani abun da yake yan uwantaka, idan yan uwantaka haɗa kuna addinin musulunci, babu yan uwantaka da ya kai shi. Yan uwantaka na addinin musulunci shine babban yan uwantaka, shine yan uwantaka da ya fi kowanne girma. Za ka iya ganin yan uwantaka na jini tsakaninku da wasu, amma za ka kalli duk wanda aka ce yan uwantakan ta haɗa ku har da na addini, sai ka kalli abun ya fi girma. To haka yakan faru. To Allah madaukakin sarki da ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu. Lallai babu shakka wasu abubuwar Idan aka lura za a kalle su suna ɗauke da wasu tsarurruka ne da jarabawa da yake ciki da ƙalubale, wadda idan ba ka yi haƙuri ba kuma ba za a kai ga matakin nasara ɗin ba. Yin haƙuri ɗin shi zai kai zuwa ga matakin nasara, to sai an yi haƙuri an daure. To muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To ban san ko babu jama'a ba ne ko ana cikin hidindima, wadda mutane da dama da suka saka ma a yi program ɗin ban gaggansu ba. To sai mun tashi kuma sai ya yawanci mutane sun ɗan yi shiru ba su kan online. Insha Allahu dai a taƙaice, duk da dai ba mu samu mutane ba daidai wannan lokaci, wadda tun rana ya kamata mu yi program ɗin aka samu matsala. Ina ga za mu iya dakatawa kawai, zai fi mana sauƙi insha Allahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. To ya za mu sauka kuma ga wani bawan Allah ya kira. To bari mu ji shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullah.
Malam Haruna, barka, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya gida dai, ya aiki?
Lafiya kalau, ya ibada?
Lafiya lau, an sha ruwa lafiya ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Kai ma ka sha ruwa lafiya?
Lafiya lau muka sha ruwa.
Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana.
Amin, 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 Injiniya Harun.
Duniya za ta so ta san tana magana da kai daga ina?
Eh, kana magana da nan Bamako a ƙasar Mali.
Tana magana kai sunanka waye daga Mali?
Malam Umar daga nan Bamako a nan ƙasar Mali.
Ok, Malam Umar daga Mali. Malam Umar daga ƙasar Mali, ƙasar Mali ko? To muna maka barka da warhaka Malam Umar, ya Mali, ƙasar Mali?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yaya da'awar ta dokta take a Mali, tana shiga ko?
Wallahi da'awar dauta a nan Mali tun jiya ce, tun shekaran jiya lokacin da ni ga wannan post ɗin da ya ce yanzu za mu tafsiri jiki da jiki. To sai Allah ya kaddara, Allah ya kaddara ni dan balaguro ne zo babu ne. Wurin ni dawo sai ni ga ina wajajen da ake tarban malam lokacin da ya samu. Kai ce ba abin da ba cikin abun ka gani inda kace ga malam nan ya huce ta wajen ɓangaren wajen Jos tare da jami'an tsaro. Daga nan sai sa kenan insha Allah malam zai dawo a gida. Daga nan dai har ba na shigo gida sai samu abun ga nake dubawa, ina ganin lalle malam ya samu mu shigo a gida. Ba ƙaramin farin ciki mun kai ba a nan ƙasar Mali.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To an samu matsala, kiransa ya yanke. Kun ji wannan shi ya kira daga Mali, ƙasar Mali. Ya ce lallai sun yi farin ciki suka ji hakan ya faru. Lallai duk mutumin da yake mutumin mai son gaskiya, idan ka kalli wanda yake ƙaddamar da gaskiya ko yake gabatar da gaskiya, ko kuma abin da aka ce damuwan da ya daɗe yana damun ka sai aka ce ka fito ko kuma ka yi nasara a kai, To za ka ga fa alhamdulillah kai ka ji daɗin wannan abu da kai. To tabbas lallai mutane da dama sun ji daɗin faruwan wancan abu, domin kwatsam ko sanarwa ma an ƙi a yi, saboda ka san mutane idan ana ta faɗa musu cewa nasara ta ɗan kusa, nasara ya kusan kusa, lokacin ana haƙuri da irin mutane da irin wasu irin al'umma da muke rayuwa da su. Wasu suna ɗauke da irin son zuciya da dai sauransu na abubuwa. To sai zamo nan za a yi amfani da menene daman da za a faɗa musu gaskiya ko kuma wani abu makamancin haka. To dokta yana ƙoƙari akan waɗannan abubuwan. Abin da muke cewa shine Allah saka mishi da alkhairi, Allah saka mishi da alkhairi da ƙoƙari da yake yi. Kuma lallai babu shakka duk wanda yake so ya da'awan gaskiya na tsakani da Allah, to shine ya daina jin tsoron bayyana gaskiya ko kuma wani abu makamancin haka. Dan dai zaka ji tsoron bayyana gaskiya, to da'awar ba taka bace. Yawa, da'awan ba taka bace matuƙar kana jin tsoron bayyana gaskiya. Duk wanda yake da'awar gaskiya, to duk wata cutarwa da wani wahala da zai sha, ya san cewa zai same su, ya san cewa ba bakon abu ba ne. An gane ko? Ya san cewa ba bakon abu ba ne, kuma idan ya same shi dama zai ya san cewa wannan abu ne haka ne wanda yake rubutacce. To muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma dokta da alkhairi, Allah ya gina mishi gida a gidan aljanna. Allah ya ga ni'imomin da Allah ya yi mana, sai ku ga cewa kawai ba za su irgu ba. Allah ba za su irgu ba. Allah ne ya amshi addu'o'i da bayan Allah suka tayi a cikin wannan wata da ta gabata. Bayan Allah sun ta addu'o'i, sun ta addu'o'i, bayan Allah sun ta roƙon Allah, Allah ya saka maza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, har Allah ya kawo mafita akan abubuwan. To kun ga sai dai mu ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin sarki, dan ba ƙarfinmu ba ne kuma ba dabaranmu ba ne. To kun ga kenan me sai dai mu ce alhamdulillah. Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma dokta da alkhairi ƙoƙarin da ya yi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa istiƙama, Allah ya ƙara masa ikilasi, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsa. Domin sun yi ƙoƙari cikin rayuwarmu. Duk wanda zai nuna maka hanyar da za ka bi, ya dinga ce maka ga hanyar da take na daidai, ka bi ta domin ka samu tsira, to lallai masoyinka ne. Saboda haka Allah ya rufa mana asiri insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ya gabata malam.
Barka da warhaka.
Lafiya, Babaji ne yake a lafiya kalau, Babaji ne yake kira daga Gombe.
Malam Babaji daga Gombe State, Nigeria.
Eh, Najeriya.
Muna maka barka da warhaka.
To ina godiya sosai malam. Ina so nuna farin ciki na ga yau din na abu da Allah ya samu ga malam ya dawo gida wurin iyalansa, ya zo ya samu sauran almajiransa. Dama kuma gaskiya abu ne wanda muke tsammani haka, don wani alamar ci gaba ne sosai ai.
Gaskiya ne.
Dama muna tsammani a je in Allah yadda Allah zai bayyanar da gaskiyar malam. Gashi kuma abu ya tabbata.
Gaskiya ne.
Ga da'awan malam sai ƙara haɓaka take, tana ƙara yaɗuwa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka malam, ya ƙara bashi juriya kan abubuwan da yake yi nan.
Amin.
Allah taimaki sunna, ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci.
Amin.
Yawa, sai isar mana da godiyar mu wurin malam sosai da sosai. Muna tare da malam sosai da sosai.
Sha Allah Malam Babaji, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Amin, na gode.
Mun gode da addu'o'i sosai. Lallai kamar da ka faɗi an yi farin ciki sosai. Matukar a ce wanda yake kana masoyinka, wanda yake masoyinka a ɗebe lokaci ba ku tare da shi. To lokaci dai kai kwatsam baka tsammata ba sai aka ce gashi nan, to za ka yi farin ciki tabbas marar misaltuwa.
Sosai.
To lallai tabbas mun yi farin ciki sosai dawowar malam, kuma mana mai ƙara yi mishi addu'a Allah ƙara kare shi, kuma ya ƙara tabbatar mana da abin da yake akai gaskiya ne, ka kafu akan abin da kake komin cutar wanda za ka samu. To kaga malam ya yi ƙoƙari, duk cutar wanda ya samu ya yi ƙoƙari, ya yi haƙuri har Allah ya kawo nasara. Hatta atahum nasruna, har nasaran Allah ta zo masa, haka annabawa suka ta haƙuri. To shi ma Allah mala haka ya ta haƙuri. Allah na faɗa maka mu dai kawai dai ba ma jin daɗi ne dai kawai dan dai baya nan Amma wallahi da ya tafi ɗin nan karatu ma ko karatu yake mana ya fi zubo mana karatu ma da ya dan tafi ya je shi huta dan samu nutsuwa. Ya dan je ya samu nutsuwa, mutum ne mai fama da jama'a, to amma kaga ya je dan samu hutawa dan samu nutsuwa, to haka yakan faru. Amma har ga Allah abu ne babu daɗi kan dama a ce an zo an hana mutum sakat, an yi kaza an yi kaza, amma dai idan kuka yi haƙuri din zai zamo alkhairi insha Allah. To haka ne dama abin da yake ta faɗa lokacin mutane da dama in sun kira mu an samu matsala sai ta cewa ku dinga ƙarfafa musu gwiwa kuna ba su haƙuri. Ku dinga ƙarfafa musu gwiwa kuna cewa su yi haƙuri. Komi zai zamo tarihi, komi zai zamo tarihi.
Insha Allah.
To haka muka ta yin ƙoƙarin yin haka, ba don komi ba sai don me? Sai don a samu abin da yake na maslaha ɗin, domin mutane su ƙara gane, misali su ƙara gane girman Allah da girman abin da ake a kai, su gane cewa wannan tafiyar fa akan daidai take.
A sosai sosai ma.
Yawwa, kaga bai fito ya janye duk wani abu guda ɗaya da ba abin da ya fito ya janye su, yana ƙara tabbatar da cewa abin da yake kai daidai ne.
A sosai sosai, gashi ya ƙara jaddada abun ma.
Abin da kake akai daidai ne, ba ka zo kake yi abu ba kuma ka fito ka warware, wannan kuskure ne.
A sosai sosai ma.
To muna addu'an Allah saka mishi da alkhairi, mun gode sosai sosai, Allah saka da alkhairi da ƙarfafa gwiwa. Malam Babaji, Allah saka da alkhairi.
To amin amin, na gode malam, sai da safe.
Masha Allah, Allah ta shi. Mun ji bayanai daga bakin Malam Babaji daga jihar Gombe da ke nan Najeriya. Muna mishi fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Wancan bawan Allah da ya sauka da yake ƙasar Mali, yake ƙasar Mali, shi bai kammala bayanansa ba sai ya sauka. Da wasu bayan Allah ma da suka so su shigo nomban ƙasar Saudiya, to na ga an samu matsala na network ne, wai sai ka yi rijista kafin kiran ya shiga ne ko yaya ne suke yi kafin kira ya ɗauku ko. To Allah saka musu da alkhairi. To saboda haka kun ji jiya da fatan alkhairi yake kasancewa daga 'yan uwa ko 'yan uwantaka na musulunci kenan. 'Yan uwantaka na musulunci babu 'yan uwantakan da ya kai shi. Allah, babu 'yan uwantaka na musulunci. Duk mutum mai aƙida na gaskiya, aƙida nagartacciyar aƙida ta Ahlus sunna, babu abun da ya kai mishi kamar ya ga ɗan uwan shi Ahlus sunna. To lalle yan uwansa Ahlus sunna shine abun da zai gani ya ji daɗi. Yadda wani ɗan iska shi ma ɗan uwansa ɗan iska zai gani ya ga abinci ya ji ya ji daɗi. To haka ne mutane da dama su kuma addinin ne yake kasancewa za su yi shi su ji daɗi. To Allah ya saka mu zama daga cikin waɗanda za mu ga an yi addini mu ji daɗi. Allah ya saka ma 'yan uwa da alkhairi da suka ta kira wurin ƙara ƙarfafa gwiwa da kuma nuna farin cikinsu. Lallai abin farin ciki ne, dole a haɗu a faranta ma juna. To Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ga ya kamata a ce mun dakata a nan ko? Abin da muka faɗi na kuskure Allah gafarta mana, abin da muka faɗi na daidai Allah sa albarka a ciki. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.